من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci, wato a kuma cikin wannan anguwa, a kuma wannan halka ta Ibn Taymiyyah al-Harrani, a cikin kuma wannan makaranta ta College of Education da take nan cikin garin Bauchi, Dutsen Tanshi, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu wurin haka, sai don ci gaba da karatu wato a wannan littafi na malamin malamanmu Abu Abdullah, afwan, wato Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, wato wannan littafi na al-Aqida Wasitiyya, wanda wannan shine kusan zama na wato zama na biyar a yau, wato 22 ga watan Zulhajj, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da wato 10 daidai ga watan 7, miladiya 2023. In ba a manta ba, mun shiga gurin da malam yake kawo mana ayoyi da suka yi bayani akan sifofin Allah subhanahu wata'ala, wanda jiya malam ya fara kawo mana ayoyi da suke bayani akan sifa ta ji da gani. Muka ce za mu tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala yin da take inda suke ba tare da tawili ba ko canja ma'ana. Ina fata an gane. Mun karanta ayan laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ina za a kai muka tsaya, za mu tashi wa qawluhu inna Allah. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا الكريم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله: وقوله تعالى: إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. وقوله تعالى: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وقوله: ولو شاء الله ما اقتتلوه ولكن الله يفعل ما يريد. وقوله: أهلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. وقوله: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Jazakumullahu khairan. Na'am, kamar yadda na faɗa, malam jiya ya fara kawo mana ayoyi waɗanda suke bayani akan sifa da suna wato na ji da gani. Muka ce Allah subhanahu wata'ala yana ji ji wanda ya dace da zatinsa, hakanan yana gani gani wanda ya dace da zatinsa. Ina fata an gane. Allah subhanahu wata'ala, malam ke cewa wa qawlu, da kuma faɗa Allah subhanahu wata'ala cikin yadda ke fi sifanta kansa: inna Allah ni'imma ya'idukum bi, inna Allah kana sami'an basira. Inna Allah, lalle Allah, ni'imma ya'idukum bi, wato madalla da abin da ke muku wa'azi da shi. Sai ce inna Allah, lalle Allah ya kasance sami'an, wato mai ji, basira, kuma wato mai gani. Muka ce wannan sifofi ne guda biyu wanda za mu tabbatar da su da Allah wa Allah ba tare da wato canza ma'anansu ba. Mutum ba zai zo ya ce kaman wato irin nawa ba, bare kuma zo ya kore ya ce a'a, ba ji da gani ake nufi ba, ai da aka ce ji da gani ne an kamanta shi da ɗan adam. A'a, inda suke haka Ahlus sunna wal jama'a muke wato tabbatar da su. قال أبو هريرة هذه الآية، وقال إن الرسول صلى الله عليه وسلم وضع إبهامه وسبابته وعلى عينيه وأذنه. Wato manzo Allah sallallahu lokacin da ya karanta wannan aya inna Allah kana sami'an basira, wada ibhamahu. Ibham ita ce wannan babban yatsa.
Wato ya sanya sa wa sabbabatahu. Sabbaba kuma ita ce wannan wato manuniya, 'yar ƙura ake ce mata ko 'yar menene?
Manuniya.
Manuniya ko ita ce sabbaba. Wato ɗaya sai ya sanya ta a kunne, ɗaya sai ya sa a idonsa, haka kenan. Ina fata an gane. Sami'an basira, ina fata an gane. Wato don ya tabbatar wa Allah subhanahu wataala ji da kuma wato gani. Shi yasa Ibn Usaymin yake cewa wal muradu bi hadha al-wad'i tahqiqu as-sam'i wal Basri. Abinda wato yake nufi nunin da annabin Allah yayi, wato tabbatar da sifa ta ji da kuma gani, la ithbat al-aini wal udhni, ba wai tabbatar wa Allah kunne da ido ba. Kar wani ya gani ya ce, ah, kenan an tabbatar wa Allah ido. La, ba haka ba ne. Ina fata an gane. Malamai suka ce wannan sifofi guda biyun ta kunne da ido, babu wani nassi da ya zo ya nuna Allah yana da kunne, babu shi. An dai ce yana ji, amma ji da me yake ji, wallahu alam. Shi za suka ce yanzu ba za ka zo ka kora kunne ko ka tabbatar ba. Idan ka kore baka da dalili, haka nan idan ka tabbatar ma baka da dalili, sai mu yi tawakkufi. Ina fata an gane. Amma gani ido, Allah ya tabbatarwa kansa sifa ta ido, tajridi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Da haka Allah ya tabbatar kan sifa ta ido. To za mu yi imani da wannan sifofin wanda suka dace da zatinsa, ba irin nawa ko irin naka ko irin na wancan ba. Ina fata an gane. Ibn Uthaymeen ya kawo wata matsala, ya ce shin mutum zai iya yi kamar inda annabi ya yi? Misali, ka karanta irin waɗannan wanda suke tabbatarwa Allah ji da gani, kai ma ka sa babban yatsanka a kunne, ɗaya a ido. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sami'u, sai ka sa kunnenka, babban yatsanka a kunne, basir wannan manuniya sabbaba wato a idanunka. Shin za ka iya haka? Ibn Uthaymeen yake cewa fal jawabu min al ulama man qala na'am. Wani ce eh, za ka iya yin haka. If'al kama fa'ala rasulu, kai abin da annabi ya aikata. Lasta ahada lil khalqi min rasulillah sallallahu, domin ai kai baka fi shiryar da mutane ba sama da annabin Allah. Dai misali ka ce a idan an yi haka ai zai iya sa mutum ya yi tamthilin Ubangiji, ya kwatanta kaman ganinsa irinsa da na Ubangiji ko kunnensa da na Ubangiji. Sai malam yake cewa wasu suka ce ai baka fi annabi shiriya ba, annabi ya san da hakan yi haka. Walasta ashadda tahazzuran min an yudafa ila Allah ma la yaliqu bi min rasul. Sannan kasance wato gurin matsanancin kare kai, karewa akan rabawa Allah subhanahu wata'ala abin da bai dace da shi ba. Wa minhum man qala la hajata ila an taf'ala ma ila an taf'ala. Suka ce babu bukatuwa kai hakan. Ma dumna na'lamu anna al-maqsud huwa at-tahqiq, fa hadhihi al-ishara idhan ghayr maqsudatun bi nafsiha. Wasu suka ce a matukan dai mun gane abin da annabi yake so ya nuna mana shine ya tabbatar mana Allah yana ji yana gani. Wannan isharar annabi yayi ne dai ya tabbatar mana Allah ji yana gani. Ina fata an gane. Ba wai maqsudin shi shine wato sa wannan yatsan a kunna ko abin nan mu gani ba, ba wannan shine maqsudi ne. Maqsudin ya nuna mana Allah yana ji yana gani. Inna ma hiya maqsudatun li ghayra wa hina la hajata ila an tushira. Har ma yake dogon bayani ya riƙe cewa musamman ma idan za a samu masu dan kokonto, wanda misali zuciyarsu za ta iya isa zuwa ga su yi tamthilin Ubangiji, su ga kaman aike dan irin nasu, wato irin wannan nasu da suke nuna, ko kuma kai da ka zo ka nuna ta yi misali akwai jahilai da a gurin da za su iya ɗaukan wato kana nufin na Allah kaman irin wannan naka da kake ishara, kaga sai buɗe wata ƙofa kenan. Ina fata an gane. Wallahu a'lam. Wannan ayoyin duka suna tabbatar Allah subhanahu wata'ala wato da sifa ta ji da gani. Wa qawlu, da fada Allah subhanahu wata'ala, walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. To nan ma nan zai fara kawo mana shi'a, wato sifa ta mashi'a, wato ta san Ubangiji, ta ganin daman Ubangiji. Ina fata an gane. Suka ce mashi'a kala biyu ne, akwai mashi'a kauniya, akwai kuma mashi'a shar'iyya. Mashi'a wato kauniya shine abin da Allah ya so ya ga duniya ta gudana a cikinsa. Yanzu misali a samu kafiri, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum kafir wa faminkum kafir wa minkum mu'min. A cikin ku akwai kafiri, akwai mumini. Wannan mashi'a ce ta Allah kauniya, haka ya so ya ga duniya, duk da kuma baya son kafircin, amma kuma a irin tsarin sa haka kuma ya so ya ga mene? Ya ga duniya. Mashi'a shar'iyya kuma shine abin da Allah ya so ya kasance, wato ya so ya faru a duniya tsakanin bayinsa, kuma ya so wannan abin, shine mashi'a shar'iyya.
Kamar Allah wato yana son mumine, yana son imani, yana son musulmai, yana son mene? Musulunci. Ina ba ta an gane. Allah ce walaula idh dakhalta jannataka, walaula ay wa halla halla idh dakhalta jannataka, da mana a lokacin da ka shiga lambunka, kulta ma sha Allah, wato ka ce haka Allah ya so, babu ƙarfi na, babu dabara na, la quwwata illa billah, ba wani ƙarfi sai ga Allah. Ina ma da ka faɗa haka, amma sai alfahari. Wannan shine can suratul Kahf na shi wannan ma'abota lambuna guda biyu. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'an wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamarun وقال لصاحبي وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Allah da ya ambaci wannan misalin mutane guda biyu, Allah ce ɗaya daga cikin su an sanya masa gona lambu wanda take cike da dabinai da inabi, duk wani kayan marmari akwai a cikin wannan. Sannan daɗin daɗi ga kuma wani sufurin wata ta tsakiyar gonan, wato wani ruwan daɗi ya tsaga tsakiyar wato dabinan da ya shige a ciki. Ina bata wato guri mai ni'ima. Maimakon ya gode wa Allah sai ya fara taurin kai. Kun san dama da yawa masu kuɗi sun fi nuna isa da izza. Shi yasa manzo Allah yake cewa daga cikin mutanen da Allah ba zai kalle su ba, zai musu rahama ran tashin kiyama, akwai talaka mai girman kai. Ina fata an gane. Ai shi talaka ba a tsammanin girman kai a gurin, sai zaman ta kuma mai girman kai. To annabi Allah ce shi Allah ko kallon shi ba zai bai abin nan. An fi tsammanin girman kai a gurin mai kuɗi. Da dai wannan duniya ta kwashe shi, ya ce kai wa da kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadi abada. Allah ya ce ya shiga wannan lambunsa yana halin mai zaluntan kansa, ya ce kai ba na ganin wannan gonan ma har abada za ta kare. A gona nan ba za ta kare ba. Wannan irin tunanin da ke samun masu kuɗi kenan. Yakan ji ai shi kawai yayi wani kazamin tarawa fa da kawai shi yanzu mai ƙarfi sai Allah ya isa. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kaga ai lamarin san yayi abin nan, ya ce kai tashin kiyama ba za ta zo ba, duk ƙarya ne, ƙaryan masu wa'azi ne. Wala in riji'tu ila rabbi la ajidanna khairan minha mun, ya ce to a kaddara ma da akwai tashin kiyama zan koma gurin Ubangiji sai na samu mafi alkhairin wannan gona. To shine abokin san muminin kenan yake masa wa'azi, ya ce walaula ina ma da idh dakhalta jannataka, a yayin da ka shiga lambun kan, qulta ma sha Allah, da ka ce haka Allah ya so ya gani, la quwwata illa billah, babu wani ƙarfi sai a gurin Allah. Kar ka samu na ba a rayuwa ka ji wai karfinka da dabaranka da kinibibinka ne yasa ka samu wannan abin nan din.
Na'am.
Komai ka mai da shi gurin Allah. Wa qawluhu walau sha Allahu maktatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Allah ce da Allah ya so da ba za su yi yaƙin ba. Ina fata an gane. Da Allah ya so cikin hukuncinsa ba za su yi yaƙin ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Wannan sifofi guda biyu ake kawo mana, sifa ta irada da kuma sifa ta mashi'a. San Ubangiji, irada kuma wato nufinsa. Duk wani abu da kaga ya faru wato nufin Allah ne. Shi ma irada akwai kauniya, akwai shar'iyya. Akwai abin da Allah ya nufa amma baya son shi. Allah ya nufi wato a samu kafirai, a samu kafirci, a samu munafukai, a samu munafurci, amma Allah baya son haka. Ina fata akwai kuma shar'iyya. Allah ya halicci muminai da musulunci, yana son kuma muminai da musulunci. Ina fata an gane. Walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu, dai Allah yana yin abin da ya ga dama ne. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayansa cikin abin da ya aikata, shi su bai su ake tambaya. Shi yasa kar Allah subhanahu wataala ya faɗi wata sifa kai ka tsaya kana kini bibi, kana cewa me yasa Allah zai sifanta kansa da kaza, me yasa Allah zai ce kaza, kar ka zamanto haka. Ina fata an gane. Wa qawlu da fada Allah subhanahu wataala uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna Allah yahkumu ma yurid. Allah ce uhillat lakum bahima, an halatta muku bebayin dabbobi, su ne bahimatul an'am, dabbobi waɗanda ba sa magana, shi yasa ake ce musu mene? Bahima. Su ne wa'annan dabbobin gida, illa ma yutla alaikum, wanda ba halatta muku ba sai waɗanda aka karanto muku. Ina fata an gane. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir Wa ma uhilla li ghairi Allah bi wal munkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala as-sab'u illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq.
والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل إلا ما زكيتم وأن تستقسموا بالأزلام.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا إلا ما يتلى عليكم كينا. وأن النوع دبوبين موشي موشي haramun ne sai wanda shari'a ta togas. Abin da ya kasance wato ya mutu, wanda ke rayuwa a cikin teku ya mutu, wannan mushen shi halal ne. Misali kifi halal ne. Duk wani abin da a ruwa yake rayuwa in ya fito mutuwa yake a wata, to in ya mutu halal ne a ci. Ina ba ta gane. Haka nan fari, fara shi ma ya halatta ko da ba a yanka ta ba. Ina ba ta an gane. Ita dama ba a yanka ta aiko, to ya halatta mushenta. Amma bayan wannan duk wani mushe haramun ne. Haramun ne ka ci kuma haramun ne ka siyar. Akwai wanda suke yin wata dabara, sai musan saniya ya mutu ko rago, sai ce to a kai shi mami market. Da Morocco tana ne, sai a ce a kai Morocco a kan to daidai da ka ci kuɗin mushe ne in ka ci wannan kuɗin. Duk abin da Allah subhanahu wataala, wannan wutan a dan taba shi, duk wani abin da Allah subhanahu wataala wato ya haramta ci, to ya haramta cin kuɗinsa. Ina ba ta an gane. Haka nan almunkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiya. Wacce ce almunkhaniqa? Shine wanda aka shaƙe ta. Ina fata an gane, kamar yadda arna suke yi, a shaƙe akuya, a sa mata me yake da suna, a sa kebul a wuya, a ja a yi an kashe. Wannan ita ce almunkhaniqa. Ina fata an gane. Almawquda wanda aka kwala mata abakai da aka kashe ta. Duk arna suna irin wannan. Sai ga an kamo akuya an nemo wani guduma, arne kenan, ba tausayi ba imani. Wal mutaraddi, haka na wanda ta faɗo akan dutse. Ina ba ta an gane. Wal mutaraddiyatu wan natiha, wanda ya ruwanta ta tunkuye ta da ƙaho, wannan duk haramun ne. Ina to wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitu, da wanda dabbobin daji suka ci suka rage, sai dai wanda aka tura kare aka yi bismillah. Kana dan farotanka da karanka sai kai bismillah, to ya halatta in ya kama wato a ci wannan abin da ya kama din. Ina fata an gane. Illa ma yutla alaikum ghayra muhill saidi, amma ba a haramta muku ba a halatta muku farauta ba wa antum hurum, alhalin kuna ihrami. Yana cikin muwani wal ihram, a lokacin da ka shiga wannan fararen kayan kai harami, wato haramun ne kai farauta. Ina fata an gane. Inna Allaha, ga muhalli shadi, ya hukumu ma yuri, Allah yana hukunta abin da ya ga dama ne. Shi yasa kamar yadda na faɗa, ba ƙaramin bala'i ba ne ka zo Allah ya wani hukunci ka zo kana surutu a kai. Kada ce ya za a ce baban wani dan wuta, ya za a ce mahaifiyan wani dan wuta, baba Annabi Ibrahim ai tarihu ne sunan shi ba Azara ba, ya za a ce baba Annabi Ibrahim dan wuta, kai ina ruwanka? Inna Allah ya kuma yurid. Shi Allah yana yin abin da ya ga dama a matsayinsa na isasshen sarki ba tare da an ja masa ba. Na'am. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Allah ya ce duk wanda Allah ke nufin ya shirar da shi sai ya yalwaci dukiya, sai ya yalwaci zuciyarsa da musulunci, sai ya buɗe duk kirjinsa da musulunci. Kaga man yurid irada kenan. Ina fata an gane. Wani sa'in ko sunna ce, idan Allah ya nufaci mutum da ya riko da sunna, wato sai ga lokaci guda ya karɓe ta.
Ƙwarai.
Amma akwai wanda sai ga kun yi ta bugawa da shi, wani ma ya toshe zuciyar ya ki karɓa. Ga Ibnu Ubay ibn Salul, manzo Allah bayin da bai karɓi musulunci haka yake. Kai sai da ta kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a a ruwa ya ce a kai masa ya sha ko zai musulunta. Ana kai masa ya sa aka kifar aka kwabar. To haka ne. Amma idan Allah ya yalwaci zuciyar ba ga lokaci guda karɓi musulunci. An samu sabon da ba su yi rigima ba kun karɓar musulunci. Sayyidina Abubakar bai yi rigima ba, shaf shaf ya karɓa. Irin Sayyidina Uthman suwaye ana kai musu tallan musulunci. Gwara ma irin Sayyidina Umar su ne aka dan samu abin nan, aka dan samu dan tirgiya.
Jani in jaka.
Amma shi ma da ya ɗauki Alkur'ani ya ga Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, yana je ce kai wannan maganan ya daki ƙwaƙwalwa, wannan ba maganan dan adam ba ne. Take tafi gurin annabi, annabi yana gurin Arqam, yana Darul Arqam, suna kulle a cikin gida. Abu ya ake musulunci a wannan lokacin. Wani daga cikin sahabbai ya leko ya ce to fa ga Umar yana tafi da takobi a hannunsa. Annabi Allah ya ce ku ƙyale shi, idan alkhairi ya zo da shi zai tarar da alkhairi, in kuma shari ya zo da shi takobin hannun shi nan da shi za mu kashe shi.
Wanda a lokacin manzo Allah hakan ya faru ne bayan addu'an da ya ce, ya Allah, ka karfafi wannan addinin da umarai, ɗaya daga cikin umarai guda biyu. Da waye ɗaya Umar ɗin? Abu Jahal. Shi ma Umar ne sunan shi. Sai Allah ya karɓi na Umar ibn al-Khattab. Yana zuwa ana buɗe masa ƙofa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce ya rasulullah, ba kan gaskiya muke ba. Ya ce amma na bai ce akan gaskiya. Ya ce to muke buya yake sallah buya? Ya ce a jikin Kaba za a yi sallah. Aka fita jikin Kaba, sai mutum ya lallabo yana cewa yau Muhammadu ne yake wannan rashin kunya, hango Sayyidina Umar a sahun gaba. Aka faɗa ya kare. Ibn Mas'ud ya ce tunda Sayyidina Umar ya musulunta muke samun ci gaba. Sai ya zamanto musulunci yana ta ci gaba da musulunta, wato Sayyidina Umar. Ina fata an gane. Da haka dai wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, wato sai ya buɗa masa wato ƙirjinsa da musulunci, sai ya zamanto ba za a samu wato abin nan ba. Wa man yurid an yudillahu, haka ne?
Na'am.
Wanda Allah kuma ya so ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan harajan, wato Allah sai ya sanya kirjinsa dayyiqan, mai kunci, kuntatacce, harajan, wato mai damuwa da kunci, sai ya sanya wa, sai ya ji yana jin nauyin karɓar musulunci, sai ya ji ba zai iya karɓar wannan musuluncin ba. To haka nan lamarin sunna ba. Na ga wasu daga bida suna cewa wallahi da mu zama salafawa da wahabiyawa da yan izala, gwara mun yi kaza da kaza, gwara mun zama arna. To kaga wannan kuncin ne na kin gaskiya a cikin zukatan.
Ƙwarai kuwa.
Ina ba ta an gane. Afuwan, na ɗan yi nisa ko?
Ka zo wa inna wa ahsinu dan.
Yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu, kuji larabcin, ka'annama yas'adu fis sama. Wato Allah sai ya sanya kunci a cikin kirjinsa da damuwa. Allah ya ce ka'annama, kai ka ce misalinsa yas'adu, mutumin da ke ta ƙoƙarin ya haura sama ne. Yanzu ka kaddara wata bishiya kana so ka ɗale kanta, tana da tsayi, jikinta kuma wato sumul yake, babu gurin da zaka kama. Ya za ka yi? Kana yi, kana numfashi, kana haki, kana, ko ba haka ba ne? To haka misali mai kin gaskiya yake. Shi ba wani sa wani dan bid'a da gaji an ce inna ko inna kullu muhdathatin bid'a, to ƙirjin shi yake fara tafarfasa, ko ba haka ba? Ƙirjin shi yake fara tafarfasa dan kin gaskiya. Ka annama yas'adu fis sama, kai ka ce wato mutum ne wanda ke ta ƙoƙarin ya haura sama cikin wato tasku da kyar da kyar. To Allah ka buɗi ƙirjin mu akan wato gaskiya.
Amin.
Akwai mutane da za ga gaskiya ba sa da wahalan karɓan wato gaskiya, ina fata an gane. Akwai mutane da ga sai a hankali, akwai wanda sai an bubbuga da su wato gabanin su shiga musulunci, akwai wanda kuma lokaci guda suke karɓa. Na'am, ita ma mashi'a da irada ko sai wata aya an karanta?
Eh, dai mu karanta.
Na'am, ikra.
Wa qawluhu wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa qawluhu wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wa qawluhu fama istaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wa qawluhu inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wa qawluhu قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقوله فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وقوله إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Jazakallahu khair. Kawin sifa ta muhabba an sun gama? Jai. To malam yanzu ya tashi daga sifa ta irada da mashi'a, ya shiga mana sifa ta muhabba. Har yanzu kun ga Ibnu Taymiyya ko kala bai ce ba. Ruwan ayoyi zai ta zabgo maka. To wannan shine hanyar mu. Ulaika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Wannan su ne iyayenmu, su ne shehunanmu. Ibnu Taymiyyah al-Harrani ruwan ayoyi ko yake ta yi, ba wani hayaniya, ba wani kwatance kwatance ko misale misale ko mafarki. Amma su yan bid'a su ne na za ga misali, kwatance, mafarki. Wani dan banzan shehu sai ya zo ya zauna ce ai ya ga annabi ya kazatan lama nama, wato a fili ce ya ga annabi kuru da kuru. Haka mana jirasul jarima yana faɗa, wai yana cewa wai Tijjani sun haɗu da annabi, Wai yana ce masa kai ɗana ne, kai magajin asiri na ne. Wai annabi wani asiri yake da shi? Kaga wannan magana ma fa kafirci ce. Yan iska, yanzu da wani malamin sunna ne, ina da fa sound din yanzu haka a wayana, yanzu da wani malamin sunna ne ya faɗi wannan magana da ya sun karkatar da ita. Kai ɗana ne, kai magajin asiri na ne, sahabbanka kaman sahabbai na suke, almajiranka kaman almajirai na suke. Wallahi ina da bidiyon yau ma da na saurara, yau ɗin nan da nake muku na da na saurara na Rasul Jarima. Allah ya raba mu da sharrinsa, shaidani a sifan mutane. Da haka wato Ibnu Taymiyya ya ci gaba da ruwa, yanzu ya shiga maka sifa ta muhabba, wato sifa ta soyayya. Allah yana soyayya, yana so, so wanda ya dace shi ma da zatinsa, ba irin so na ko irin son ka ba. Ina fata an gane. Wa ahsinu, Allah ce ku kyautata. Ibnu sai ce wal isani yakunu fi ibadati Allah wa yakunu fi mu'amalati al-khalqi. Isani yakan kasance a cikin bautan Allah kuma yakan kasance a cikin mu'amala da bayin Allah. Me isani a cikin bautan Allah shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wato ka bauta wa Allah subhanahu wataala kaman kana ganin sa, in baka ganin sa shi yana ganin ka. Wa tawakkal ala al-aziz rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allah ce ka dogara akan al-aziz mabuwayi gagara badau, alhakim mai yawan hikima, allazi yaraka, wanda shine yake kallon ka hina taquma, a lokacin da ka tsaye kake sallan qiyamul laili, wa taqallubaka fi sajidin, haka nan jujjuyawanka a cikin sujjada, ka tashi ka dago, Allah dai yana kallon ka. Ina fata an gane. Shine ka ringa bautan Allah da cikakken ikhlasi, ka ringa yi kaman ga Allah a gabanka, kaman ga wutansa, kaman ga aljannansa. Ga wutansa kana tunanin idan kai mai kyau, in kai mara kyau za a tura ka wannan wutan. Ga aljannansa kana kwaɗayin idan kai mai kyau a tura ka wannan aljanna. Wa yakunu fi mu'amalatil khalq, sannan shi wannan isanin yana kasancewa mene a cikin mu'amala da mutane. Ya zamanto kana kyautatawa mutane, duk abin da baka so amma kar ka yi wa mutane. Baka so a ci mutuncinka, to kar ka ci mutuncin mutane. Baka so a yi gulmanka, to kar ka yi gulman mutane. Baka so a ɗaure maka fuska, to kar ka ɗaure wa fuska wa mutane. Baka so a maka rowa, to kar ka zamo ɗan dambe. Baka so a ha'ince ka, to kai ma kar ka ha'inci wa ne, kar ka ha'inci mutane. Ina fata an gane. Shi yasa Ibn Usman yake cewa amma ihsani a mu'amalan mutane shine bazalun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Bazalun nada, watsa baiwa, wato kar ka zamanto dan dambe, ka dan ringa mimmikawa. Ina ba ta an gane. Wani bawan Allah mu'amalan da yake wa ƙananan yara in ya kama su yana wahalar da su. Ɗan ƙaramin yaro haka sai ya fiffige shi, yana wato wahalar da su, amma kuma yara suna son shi. Abin da zai baka mamaki, yara kuma suna son shi. Kun san dalili? In ya gama raku za suka fara kuka, ya je dan saya musu minti da su. To wannan shine bazalun nada. Suka ce alqulubu abwabun wa li kulli babin miftahun. Suka ce zukata kaman kofofi suke, akwai kowace ƙofa kuma akwai mabudinta. Kofan da zaka buɗe wannan ba zaka buɗe wannan kofan da shi ba. Akwai mutumin da in kana so ya zama dan takifanka a gidan duniyar nan, to ka dan ringa bashi kyauta. In dai kana dan ba wani kyauta yayi mai yawa ba, in dai kana dan masa hannu kasa, to duk duniya zai iya sadaukar da ransa a kanka. Yawa akwai mutumin da shi kuma ta inda zaka sace shi ne girmamawa, shi yana son girma. Kuna haɗuwa, sannu baban su wane, ina kwana, ina ba za ka sace zuciyarsa. Akwai wanda mutanen da shi a cikin abin nan wato murmushi yake so, ba ya so kwaɗe da shi ka ɓata rai, shi ne wannan za ka sace shi. Da haka zukata ƙofofi ne, kowace ƙofa akwai mabuɗinta. Bazalun nada, suka ce wa kafful adha, da kuma kamewa daga cutarwa. Ya zamanto ba ka cutar da mutane da baki ko da aikinka. Yana ba ta an gane, da baki ko da wato aikinka. Da bakinka ba za ka zage su ba, ba za ka yi gulma su ba, za ka ci mutuncinsu ba. Haka nan da aikinka ba za ka dake su ba, ba za ka yi rubutu a cutar da su ba, ba za ka zo Facebook, social media ka yi rubutu na ɓatanci a kansu ba. Ina fata an gane, shine kafful adha. Sannan kamar yadda muka faɗa, duk wani abu da za a ma mummuna, kai iya ƙoƙarin ka kar duk abin da wato ba za ka so a maka ba mummuna, kai iya ƙoƙari kar ka yi wa wani. Shi yasa hadisin Abi Umama al-Bahili a cikin Musnad al-Imam Ahmad, wanda daga cikin sahabbai ya zo ce ya Rasula, idan li fi zina, kamun izini da in yi zina.
Shi ba wani ɓoyo ɓoyo, kawai zuwa ya ce, ya rasu, kawai ni yanzu zina nake so a bani umarni, a mun izini. Shi izini yake nema daga bakin annabi. Sai annabi Allah ya ce, to dan zauna. Ya ce, za ka so a yi wannan zinan da mahaifiyanka? Ya ce, subhanallah, mahaifiyata kuma? Ya ce, wallahi ba ran so ba. Sama ya ce, to ai wanda za ka yi zinan nan da ita ta yi mahaifiyan wani ne, za ka so a yi da yarka? Ya ce, ba zan so a yi da yata ba. Ya ce, to ai wanda za ka yi nan yar wani ne, za ka so a yi da kanwanka? Ya ce, ba zan so ba ya rasu. Ya ce, to ai wanda za ka yi kanwan wani ne. Ƙarshe da ce, ya rasu, to amin addu'a. Sai ya ce, to ya Allah ka kare shi daga zina. Wannan sahabi ya ce, na zo wurin annabi zuciya na tana cike da san alfasha ta zina. Ya ce, amma na bar gurin annabi ina cike da kin zina. Wato duk abin da za ka yi, ka yi tunani, shin za ka so a yi waninka? Za ka so a yi wa ‘yarka? Za ka so a yi wa ƙanwanka? Za ka so a yi wa yarka? Za ka so a yi mahaifiyarka? Ina fata an gane. Kaful adha wa talaqatul wajh, suka ce wannan shine, da kuma sakin fuska. Kar ka zamanto abusan kana son abus aksarun nasi tabassuman. Wannan shi fi kowa yawan murmushi, dariya na kyalkyal da ake kyalkyalawa, annabi yan kaɗan yayi a rayuwarsa. Shi yasa akwai malamin da ya yi rubutu ya kusan lissafo su ma yan kaɗan ne, amma murmushi kuma kullum annabi yana cikin murmushi. Sunna ce daga cikin sunnoninsa. Ina fata an gane. Jarir bin Abdullahi al-Bajali, kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim, ya ce tunda na musulunta kullum annabin ya gani sai ya mun murmushi.
Allah.
In dai mun haɗa hanya to sai ya mun murmushi, sai ya sake mun fuska. To kar ka zamanto mai ɗaura fuska wa mutane, abusan ko hamdarira. Jayyid. To Allah ce wa ahsinu, da haka wannan duka ababen nema ne wato a gurin shi mutum. Inna Allah yuhibbul muhsinina, domin Allah sai kawo maka ta'alili, domin Allah yana son masu kyautatawa cikin ibada ko cikin mu'amala da mutane. Ina fata an gane. Allah yana masu son masu kyautatawa. Kaga wannan sifa ce ta muhabba. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan daga cikin malamai ke cewa ash-sha'nu kullu sha'ani fi anna Allah yuhibbuka la an tuhibba Allah. Yace babban lamari, mafi girman lamari shine Allah ya so ka, ba wai kai ka so shi ba. Ibn al-Qayyim ya faɗi magana irin wannan, ya ce dan kai ka so sarki, abun dama abu ne wanda ya cancanta shi a so shi. In ka so gwamnan garin ku, dama ya cancanta shi a so shi a matsayin shi na babba wanda ake rige rigen ganin sa. Ina fata an gane. Ina nufin masu kamanta adalci.
Na'am.
Yanzu idan ka je can Zulum, ai ga ana girmama shi, ana respecting din shi. Idan ka je can irin ƙasashen irin su Saudiya, za ka suna girmama shugabannin su. Za ga irin gurin taro ma da za a yi ne ya ɗalibai ko wani kaza, ga an ɗauko wata waƙa an sa ne yabon shugaba. Wannan yabon kuma mawaƙin yana yi, su ma jama'a suna ansawa. Ana addu'a wannan shugaban, taron duka ana ansawa. Amma mu yanzu shugabannin mu a ce an samu wani taro da za a yi na 'yan makaranta, mu dai tsinuwa ko? Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Da haka shi shugaba dan an so shi ba abun mamaki ba ne, amma shugaba ya so ka shi da abin mamaki. Shugaba ya so ka yi a ce Bola Tinubu ya yi ko ya ce wane da ke cikin garin Bauchi a unguwan Dutsen Tanshi, ina kaunin shi, ina son sa.
Allah.
Kaga wannan shine babban abu. Amma yanzu kai ka zauna ka ce ina son Tinubu, to dama shi shugaba ne, ya cancanta a so shi. To ku duba girma irin na Allah, wanda shi mulkin shi ne mamallakin mulkin. Sai Allah ce yana son masu sifa kaza. Kaga idan ka shiga wannan aika shi kenan ka warke. Da haka Allah ya sauka shi ne abu mafi girma, ba wai kai ka so Allah ba. Jayyid. Malai ce a cikin wannan ayan za mu ga akwai sunan nakin wato min al-asma'i lahi wa min as-sifati al-uluhiyya wal muhabba. Ina fata an gane. Zamu ga akwai uluhiyya na Ubangiji, kuma akwai al-muhabba, wato sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, so yana so wanda ya dace wato da zatinsa. Allah ce wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina, domin Allah yana son masu adalci. Ina fata an gane.
Na'am.
Duk wani abu da zaka yi, zaka yi magana, ka yi adalci. In kana da iyalai, ka musu adalci. Ina fata an gane. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal mayl fatadruha kal mu'allaq. Irin soyayya na zuciya wanda za mu zo a hadisan da za mu karanta, irin kishi, irin dan wato saɓani da ake tsakanin kishiyoyi.
Da ɗan jijiyan wuya da ake abin nan wanda an sami irin wannan a gidan annabi ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin soyayya na zuciya wannan baka isa kai adalci a ciki ba. Dole ko 'ya'yanka ne ka samu wanda ka fi so.
Kwarai kuwa.
Ko 'ya'yanka ne ya ka samu wanda ka fi so a ciki. Haka nan mata ya ka samu wanda ka fi so a ciki. Amma kuma abu na fili wajibi ne kuma kai adalci a ciki. Ina ba ta an gane. Idan ce kasaba a larabci shine jara, wato ya yi zalunci. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna.
Moko. Qasit.
Ina fatan ko qasita. Amma idan aka ce aqsada shine adalci.
Na'am.
Ina fata an gane. Ai azalal qisda wa huwa al-jawr. Ina fata an gane. Kamar misali khata'a da akhta. Na ce khata'a me ake nufi?
Yayi kuskure.
Yayi kuskure da gangan shine khata'a.
Yayi ganganci.
Amma an ce akhta fa yayi kuskure ta hanyar ba ganganci ba, ta hanyar laifi.
Yayi
Ina ai ta hanyar wato kuskure.
Kuskure.
Ina fata an gane. Akhta'tu shine kai kuskure ba ta hanyar ganganci ba. Ina fata an gane. Qata'tu kuma shine kuskure ta hanyar ganganci. Wa aqsidu ay i'dilu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci. Allah ka sanya ma ciki.
Amin.
Wanda manzo ya ce mana habba an yuzahzaha anin nari, wanda ke so a nisanta shi daga wuta, wa yudkhala aljanna, sannan a shigar da shi aljanna, falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. To mutuwansa ta zo masa yana mai imani da Allah shi kadai. Kun ga wannan fa abin da ake ta tabbatar mana kenan, imani da Allah shi kadai, sannan kuma imani da ranar tashin kiyama. Kun san me yasa ake idan Allah ya zo ko sai ce imani da shi? To da shine duk wanda ya imani da Allah shi kadai to sai ya so annabi, sai ya girmama shi.
Na'am.
Kaza ba ma yan kawo ba biyayya wa annabi ko girmama shi ba. Imanin kawai in dai kayi wannan da gaske ka kadai ta Allah sai abin nan. Amma maganan kuskure a sabo wai a cikin Ahlus sunna wasu suna ce wai girmama annabi shine farko kafin imani da Allah. Wallahi wannan maganan kowa ya faɗi ta ba ta dalili a Qur'ani ko hadisi. Ba ta dalili, magana ce ta shara. Duk wanda wai ko a ce komin tauhidin kan baka girma annabi wuta zaka tafi. An taba samu wani mai tauhidi wanda ba girma annabi?
Babu.
Wallahi duk wanda bai girma annabi bai da tauhidi. Bai da tauhidi. Amma in dai kana da tauhidi to sai ka girmama annabi. Abubuwa ne mutalazimai. Shi yasa Allah idan ya zo ko shi kanshi annabi ya ce imani da Allah. Ina ba ta an gane. Wal ya'ti ila an-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Sannan ka zo wa mutane, wannan shine ƙarshen adalci da abin da kai ma kake so a zo maka da shi. Ba ka so a zage ka to kar ka zagi mutane. Ba ka so a yi gulman kar ka gulman mutane. Ba ka so a ci bashin ka a karɓa a kibiya to kai ma kar ka karɓa ka kibiya.
Na'am.
Ina fata an gane. Yau jama'a da yawa sun kware a irin haka. Wani zai zo kuna abokinka ne ana aboka amma da ka karɓa shi kenan kun zama abokan gaba. Allah ya rufa mana asiri. Wannan zai shiga adalci tsakanin 'ya'ya. Ina fata an gane. Ga wani hadisin Nu'man ibn Bashir da ke cikin Bukhari da Muslim, yayi kyauta wa 'ya'yansa, shi Nu'man kenan ya fifita wasu akan wasu. Sai matansa take cewa a'a, afwan, Bashir din Nu'man shi yayi kyautan, Bashir Nu'man shi Bashir shine baban, shine wanda yayi kyautan.
Bashir shine baban.
Wato sai zamanto bai daidaita tsakanin 'ya'yansa ba. Sai matansa take cewa gaskiya ni ban yarda da wannan ba sai ka ji annabi yayi shaida akai. Yana zuwa manzala ce shin ka ba wa sauran abin da ka ba wa dan ɗaya daga ciki? Ya ce ban ba su ba. Za ce ba zan shaida akan zalunci ba, ni ba zan shaida akan wato zalunci ba. Da haka 'ya'ya dole ne adalci tsakaninsu. Nan kuma ba zancen lizzakari mithul haddul unsayni, la. In ka saya wa 'yan mazaje motoci dole matan su ma ka saya musu motoci. Ai ba gado ba ne wannan, dole a samu adalci. In ka ba su 10,000 10,000 wa 'yan maza, wa 'yan matan ma 10,000 10,000 za ka ba su. Haka na adalci abin da ya shafi cikin wato gado. Adalci a cikin gado shine kowa a bashi abin da Allah ya abin nan, lizzakari mithlu hazzil unthayn, namiji a bashi kasan mata biyu, wanda dai mun sha faɗan abubuwan da yasa aka fifita namiji a gado akan abin nan. Haka nan adalci tsakanin mata, haka nan adalci akan kanka. Ina ba ta gane, bautawa Allah shi kadai. Duk wanda ya kasance yana shirka bai adalci wa kanshi ba. Ina fata an gane. Yin aiki wanda za ka iya, kar ka ɗora wa kanka abin da ba za ka iya ba, ka ce kullum ina kwana ina sallah ko kullum ina cikin azumi, wannan zalunci ne wa kai. Ina fata an gane.
Malik ya cewa nan gurin akwai ta latifa, yace da dama wasu zamu ji suna amfani da kalmar almusawa a maimakon wato adalci. Yace wa hadha khata, yace a zo ana zancen adalci a kawo kalmar musawa, yace wannan kuskure ne. La yuqalu musawa li anna al-musawa qad taqtadi at-taswiya bayna shay'aini, al-hikma taqtadi at-tafriq bainahuma. Yace li anna al-musawa qad taqtadi at-taswiya bayna shay'aini, al-hikmatu, yace sabila da wato ita musawa takan hukunta wato daidaita tsakanin abubuwa guda biyu, wata hikima takan wato sabila da wata hikima, alhikmatu taqtadi at-tafriqa bainahuma, wato wata hikima takan hukunta wato raba tsakanin abubuwa guda biyu da ake ƙoƙarin musawa ɗin nan. Wa min ajli hadhihi ad-da'wa al-ja'ira ila at-taswiyati saru yaquluna ayyu farqin bayna adh-dhakari wal untha. Dan ma irin wannan wato sai su wato wai kaji suna cewa me yasa ake bambance tsakanin mace da namiji, yan gender equality kenan ko? Wato wai duk abin da namiji yayi mace shi ma ita za ta yi. Wallahi ƙarya ne. Har yau bamu ga mace da take saban buhun masara a bayanta ba.
Su ma to ƙarya suke ba.
Ko haka ba? Su ma ƙarya suke yi.
Ai da sai a yi ƙwallo mace da namiji, mace gola a takan namiji yau, ko a yi dambe tsakanin mama.
Yau sai zama to ƙwallo ita kanshi akwai na maza daban, akwai na mata daban. Me yasa ba a yi tim din mata da tim din maza? Ko kuwa me yasa ba a yi tim din kokuwa na maza da na mata? A su ma sun tabbatar ƙarya ne. Wato duk wannan wasu fada ne kawai ake da musulunci. Yana da mu musulmai mata an zo gado akan ba wa namiji kaso biyu ne na mace ɗaya. Kaga sai a zo a ce a daidaita, wai Allah ya yi zalunci. Abinda ake so a ce maka akwai zalunci a cikin Alkur'ani, wanda mun faɗi dalilai da ya sa mene ake ba wa namiji kashi biyu. Ɗawainiya da suke kan namiji ba ɗaya bane akan mata, ko ba haka ba? Yanzu mace aka raba gadonta, aka wa da kani kanwanka aka raba muku gado misali, wannan gadon za ta iya cinye nata ta dawo ta ci naka, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Tunda ko ba komi kai kake fita, kai kake kawo girki gidan. Ba ma haka ba, kai ka tashi za ku yi aure a wannan lokacin duka guda biyu, ita kawo mata za a yi, kai kuma kaiwa za ka yi. A ga shari'a musulun ta hikima, ko ka sake mata lokacin da za ka yi aure ita za ka mata kayan ɗaki, ko ba haka ba? Kai za ka mata kayan ɗaki a matsayinka na yaya. To addinin musulunci adali ne. Haka nan wayin da maza suke fitowa kan hanya suke ayyukansu, to wai mata su ma a bar su. Shi yasa yau irin hure kunnewa da ake wa mata Hausawa kan cewa ku kaman ba ku da hankali, ba wayewa, da zaman to kullum kina gida. Wallahi wallahi mata ba mace ba ta da gurin da ya dace da ita da shi gida. Da Allah ce wa qarna fi buyutikunnan nan, duk wanda mace za ta je hayaniya ne, gurin aiki, gurin kaza, wallahi hayaniya ne. Amma tana gidanta ta kware gurin girkinta, yauwa tana da manyan makamanta a gida, ta kware gurin iya girki, kula da gida, ta kware gurin iya shara da wanke-wanke da jera abubuwa. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan shine asalin abin da fi mata alkhairi. Ko kuma namiji ka fito ka ci kwakwa, yauwa ka je kasuwan ƙauye, yauwa shi ne gaskiyan magana. Shi yasa idan kana so ba ka zamanto wato sadauki a gidanka, komai na gidanka ka ɗauke shi. Kar ka ce a ita ma ta ɗan ringa shigar da gishiri, ke ma ki ɗan ringa rage mana gishiri, to wallahi za ka sha mamaki. Umarni ma za ta zama to kala biyu ake bayarwa a gidan, da naka da nata. Eh mana, tunda ita ma tana ɗan bada wani kaso, amma komi ka ɗauke shi a gidanka, to ka zama sarki. Da haka Allah adali ne. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Ina ba ta gane. Da haka Allah yana son masu adalci. Jayyid, sai mene?
Inna Allah yuhibbu alladhina
Famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Allah ya ce haka ne, idan suka tsayar muku da alkawara, su wannan kafirai da kai alkawari, fastaqimu lahum, kuma ku tsayar musu da alkawari, kar ku warware. Inna Allah yuhibbul muttaqin, domin Allah yana son wato masu takawa. Ina fata an gane. Wannan shine sharadi. Idan ba su yaƙe ku ba, ba su ci mutuncin addinin ku ba, aka yi alkawarin zaman lafiya, suka cika wannan, to kuma sai ku cika muku. In suka warware kuma sai ku warware. Ina fata an gane. Wa in nakathu aymanahum wa ta'anu fi dinikum, wa in nakathu aymanahum wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun.
وطعنوا فقاتلوا
Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala mar'a takhshawnahum wallahu ahqqu an takhshaw in kuntum mu'minin. Allah ce wa in nakathu aymanahum, idan suka warware alkawuransu, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka cikin addininku, suka zagi alqur'ani, suka kona alqur'ani, suka zagi annabi Muhammadu, suka zagi alqur'ani, suka zagi addininku. Allah ya ce faqatilu a'immatal kufr, ku yaki shugabannin kafiri, ba su da wani alkawari, in kun yakan za su iya bari. To abin da yasa ran duniya suka rena mu kenan. Kamar yau musulmai sun zamo shashasha shashashu, shi yasa a ran duniya suke mana abin da suka ga dama. Yau wannan kasan ta kona alkur'ani, yau wannan kasan ta zagi annabi, haka ba ke wa musulmai a duniya. Inda sun san sun yi za su ji jiki. Yanzu Rasha da ake tsoronta, da ta zo ta yi wani a ƙasashen duniya, ta ce to rikicin su karfo wata ta tsoma baki, an tsoma bakin?
Ina.
To mu ma yau da a ce muna da wata ƙasa mai ɗan ƙarfi na ce karfa a sake zagin Qur'ani, karfa a ƙara koro, za a yi haka?
Ba za a
To sabiya da bamu da wannan ƙarfin, yau musulmai mun yi watsi da addinin mu, babu aqida, ba tauhidi, babu kadaita Allah. Alhalin Allah subhanahu wataala dama da ya ce zai ba mu nasara, sai da ya ba da sharadi, ya ce ya abuduna la yushrikuna bi shay'a, suna bauta min ni kadai, ba su shirka. Yau musulmai sun zama mushrikai, mabiya musulmai fa kai fa har Ahlus sunna wal jama'a ana samun mushrikai a cikin su. Mutum Ahlus sunna wal jama'a ne, amma wai ya je ya karbo wai maganin hasada. Washe a irin tunaninsa kawai ai wani abu ne normal, wai maganin mahasada. Wallahi ka zama mushriki, ka zama arni. Ko ka ga mama ta Ahlus sunna wal jama'a wai ta tafi ta je karbo maganin kariya. Wallahi da kunne na naji wata mata tana turo su gurin wani boka, tana cewa wai shi alhamdulillah bai cutarwa, amma dai kariya ne kawai da yake je ki karbo. Wallahi da kunne na naji wannan magana. Ina Allah subhanahu wataala yake? Da haka ba sai an kiyaye. Mafiya yawan mutane an zama mushrikai. Ɗazun na sauraron wata mata ta ce na rantse da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na rantse wallahi da ta wasu rantse sai da jijiyan jiki ne ya tashi, wallahi wallahi sai da na razana. Na ce mutane rashin fahimta addinin su ya kai ga haka, ba su san haƙƙin Allah ba, ba su san haƙƙin wani Allah ba. Allah ce idan suka tsayar muku abin nan, inna Allah yuhibbul muttaqin, domin Allah yana son masu takawa. Takawa ne bin umarnin Allah da kuma kaucewa ga haninsa. Matukan sun cika alkawari a cika, matukan sun kauce a kauce musu. Ina fata an gane. Wa in janahu kenan lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Inna Allah ko yuhibbu at-tawwabina. Lalle Allah yana son wato masu tuba. Ina fata an gane. At-tawwab sigatu mubalaghatun min at-taubati wa huwa kathiru ruju'i ila Allah. Wato shine mai yawan komawa zuwa ga Allah, shine at-tawwab. Ina fata an gane. At-tawwab shine mai yawan komawa zuwa ga Allah, mai cirata daga sabo zuwa mene? Zuwa wato Biyayya wa Ubangiji.
biyayya.
Ayyuhal ladina tubu ila Allah tawbatan nasuhan. Daga cikin sharuɗan tuba na farko akwai al-ikhlasu lillahi ta'ala, bi an yakuna al-hamilu lahu ala at-taubati mukhafata al-hamilu bi an yakuna al-hamilu lahu ala at-taubati mukhafatu Allah wa raja'u thawabihi. Ikhlasi, tsarkake niyya, ya zamanto abin da ya ɗauki mutum tuba zuwa ga Allah shine tsoron Allah da kuma kwaɗayin tubansa. Wannan shine sharadi na farko. Annadamu ala ma fa'ala min adh-dhanbi, shine annadamu ala ma fata a can kenan. Kayi nadama akan abin da ya gabata na zunubi. Kasan yanzu akwai wanda har alfahari suke da abin tsayin da suka ce kai jafa an gwangwaje, ina tuna daɗin nan mun yi kaza. To wannan akwai tasgaro a cikin tuban kenan, ya nuna abin kan abin wani burgewa kenan kai.
Sabin Ustaz.
Sabin ustazai ko. Annadamu ala ma fa'ala min adh-dhanbi, mutum yayi nadaman wato abin da ya aikata. Afwan, na farko. Na biyu, abin da ka aikata na zubin ka yi nadama. Sai sa Ibnu Taymiyyah al dan Fodiyo a littafin shi Tariqul Janna ya ce in ka zo zaka tuba, ya ce ka shiga daki kai ɗaya, ka ɗebi ƙasa ka zuba wa kanka, ka sa fuskanka a siminti, ka taro ka Allah subhanahu wataala, kana nadama akan wannan laifin da kai. Ina fata ga shine annabi ala fa'ala min adh-dhanbi. Daga cikin alama ka shine kai fatan ba za ka ƙara komawa kai ba. Al-iqla'u min adh-dhanbi 'an adh-dhanbi, ka cira ta daga wannan zunubin, koda wa in kana mutalabbisan biha kenan, koda kana cikin wannan zunubin. Ina fata an gane. Mutum yana cikin shan wiwi, yana tsakiya da shan wiwi, Sai imani ta zo masa, sai ya yanke a wannan lokacin. Karka ce to bari in da ya karasa nan gaba insha Allah ma kami ba ka samu annabi suke ba. Duk wani abu da ya sako, ku duba giya da ta sako, ana sake cewa wajaratil khamru fi sikakil Madina, ya ce sai da giya ya gudana a cikin angoyin garin Madina. Ko wasu an je an siyo giya tulu tulu kowa a gidansa. Kun san yadda muka ɗauki shan fiye wata haka suka ɗauki shan giya a wannan lokacin. Giyan ma kala kala, akwai ta dabino, akwai ta inabi, akwai ta zuma. Ga abubuwan kwantenan giyan ma suna da shi kala kala. Akwai hantam, akwai muzaffa, akwai naqir. Kawai sai a nemi kututturan dabino, idan an nema an fafike cikinsa sai a zuba dabino, sai a ɗan zuba wa dabinon ruwa. Idan ya ɗan yi kaman sati guda, yawwa ya ɗan fara wani kumfa kumfa, hatta idza sakana ghalayanuhu sharibtumuhu, hatta inna ar-rajula la yadribu ibna ammihi wa huwa la yash'ur. Har ma mutum yakan iya ɗaukan takobi ya sari ɗan uwansa, ɗan babbansa, duk bai ma san halin da ke ciki ba in ya sha wannan. To suna da irin wannan kala kala. Sai aya ta sauka kan cewa innamal khamru wal maisir wal ansab wal ajla wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Haka ce an hana, sai mutum ya ɗebo tulun giya ya zubar da shi. Ba su ce bari mu shanye wanda muka siya da kuɗin mu nan gaba a kame ba. Haka nan cin naman jaki, jakin gida. Kun san haramta cin naman jakin gida. Shi ma haka ana ta dafawa, ana ta dafawa a Khaibar. Sai manzo Allah ya fito ya tura dan shela akan cewa a haramta naman jakin gida. A lokacin aka dinga tunkuɗa tukwane da wannan naman. To haka mumine suke. Kar kawai ka zo kana wani laifi ka ce a wasu ma cewa suke in Allah ya dai mu tuba za mu tuba.
Hatta yahdiyani Allah.
Hatta yahdini Allah kenan. Fa innahu min alamati shiqawati wal khizlan wa tamsil basira, shafi wan basira. Ka ce sai Allah ya shirye ka, Allah ka ya shirye ka tunda ya nuna maka yin shari'a. Shirata daga cikin wannan zunubin al'azamu ala Allah ya uda ilai, mutum ka ɗora niyan ba za ka koma wurin kan wannan zunubin ba. Sannan ya zama to ka yi wannan tuban sharaɗi na ƙarshe a lokacin da ake karɓan tuba. Akwai lokuta da ba a karɓan tuba gabanin rana ta fito ta ina, tana fitowa ta inda take faɗi, to kuka tuba ba za a karɓa ba. Mutum na ta gwangwaje masa kawai sai ga rana. Kusa ana zaune, ana zaune haka za mu ga rana ta fito ta gunda take faɗuwa. Ana zaune wallahi za mu ga haka, za a ga haka. Sai kun mutu ba lalle ba. Alamu tashin kiyamun kullun ƙara fitowa suke. Ana zaune za a ga ta fito, to ana ganin haka kuma khalas, ko ka to ba za a karɓa ba. Ana haka kawai mala'iku sun riƙe sun rufe fayil fayil, sun yi signing, an gama aikin ka kenan, an gama aikin duniya, an fuskanci lahira. Haka nan lokacin da ka kai gargara, ka ji mutuwan gata nan, ka hango mala'iku suna saukowa, to ko ka tuba wannan lokacin ba a karɓa. Allah ya azurta mana tuba gabanin mutuwa.
Shine dai wanda ya tuba dan wuya ba lada kenan.
Yawa, shine wanda ya tuba dan wuya ba lada. Ba mun faɗa wannan, ba na ba ku labarin wani bawan Allah ba. Wani yake ban labarin yake ce masa daga ka ji labarin mutuwa na to ka zo ka yi formatting ɗin kwamfuta ne.
Oh, eh.
Kaga wannan tuba ne ba karɓaɓɓiya ba. Shi ya wuce gargaran ma cewa bayan ya mutu. Ai ba tuba ba. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu ikon tuba gabanin mutuwa. Wa yuhibbul mutatahhirin, sannan Allah yana son masu tsarki. Ina fata an gane, tsarki na zuciya da jiki. Tsarkakakken zuciya ita ce wanda ba ta shirka, kalbun salim kenan, da kuma tsarkin jiki. Ina fata an gane, tsarkaka daga janaba, tsarkaka daga najasa. Ina fata an gane. Na biyar ko, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hasan al-Basri yake cewa za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah faftalahum Allah bi hadhihi al-aya. Wasu mutane sun yi akan cewa suna son Allah, sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da wannan aya. Allah ce in kuntum tuhibbuna Allah, kace in dai da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Alaman kai masoyin Ubangiji ne, to mu kana koyi da annabi. Su ba wannan yan iskan yan bid'a da su muke karaya da su, ba fa ba ruwansu da koyi da annabi fa. Amma ga rashin kunya ka ji su wai kai wai ba kai ba ne, wasu ne masoya annabi. San sabai abin ya zamo a baki, dokin mai baki ya fi gudu. Haɓan su ba irin ta annabi ba, ko ba haka ba? Suturar su ba irin ta annabi ba.
Addinin su gaba.
Kaga mutum ya ɗauko doguwar wato alkyabba ba guga yana share unguwansu da shi. Zikirinsu da kaifiyan salon ba irin na annabi ba.
Sallar su ba irin na annabi ba. Kaga mutum ya tsaya a sankare ya miƙe hannayensa, an samu wani kwando a baya wanda wasu malamai suka ce wannan kwandon ma bai da sallah. Wannan kwando, an san kwando.
Dan shela.
Wani abu da zama kafin haushi, wai speaker ma ba za a ba wa liman din ba, sai a ba wa shi wannan kwandon. Ka ji ɗaure da karya gini. Ina ba ta an gane. Ba za ka taba ganin suna koyi da annabi ba, amma ga rashin kunya, wai ku ne makiya annabi, su ne masoya annabi. Yanzu dan Allah, wanda ya shiga irin ta Makel, ya zama to yana bibiyan waƙoƙin Makel, ko ta waƙan Makel ya santa, yana haddace ta, da Allah soyayya ne kai shaka ko ba soyayya ba? Ahlus sunna wal jama'a su suke hadda hadisa annabi?
Mu ne.
Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu markazi na haddin hadisa annabi, wanda suka haddace hadisai guda 18 a nan Najeriya sun fi mutum 50, ko in ce sun kai mutum 100 a nan Najeriya.
Littattafai. Sun fi 100.
Littafai guda 18: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Wannan kutubu sitta ɗin nan: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Zawaid akai, Sunan Darimi. Nawa?
Bakwai.
Bakwai ko? Kana gaba wannan, Musnadul Imami Ahmad.
Takwas.
Takwas. Ka zo Musnadul Bazzar, Musnad Ishaq, Musnad Abi Ya'la, Musnadul Bazzar. Ka zo Zawaidu Siha, Sawi Ibn Hibban, Sahihu Ibn Khuzaima, Mustadrakul Hakim, Mujamul Kabir, Mujamul Awsat, Mujamul Kabir.
Sagir.
To yanzu muna da ɗalibai daga cikin Ahlus sunna wal jama'a a nan Najeriya kusan sama da mutum 100 wanda suka haddace wannan littafin.
18. Sun fi 100.
Babu ɗan ɗarika Tijjaniya ko ɗaya. Nan yana maka bayani a nan Afirka, a nan Najeriya. Ban kira maka Nijar ba, ban kira maka Giniya ba, ban kira maka sauran Afirka wanda duk akwai ɗaliban da. Ballantana kuma uwa uba duniya, ballantana ka je kuma Saudiya, nan ka yi dai ka samu dubbai. Dukkan mu Ahlus sunna wal jama'a muke, amma dan rashin kunya in iska su ce wani makiya annabi. In kaga suna hadda sai dai diwanin Yasi, ko ba haka ba? Ana rera shi ana rangaji, abal qalbu illa an yakuna mutayyaba kaza, suna yi suna rangaji, amma ba ka taba ji suna hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In daga su ko sa Buhari a sauke shi. To amma ko karanta da littafi hadisin ne, su waye suke yi? Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu rasul jarima an kace aka kawo hadisi, ya gama fara wai Muwatta, amma bai lasa ba dan bai iya ba, gardi ne. Nan ma kuma Muwattan ya fara ta ne su da ya ga Shan Gumi yana yi. Ka san babban kishiyarsa shine Shan Gumi, alhalin Shan Gumi kuma Allah ya ɗaukaka shi akan shi a duniya kuma har da lahira ma insha Allah.
Saboda shi ya gudu Kaduna ma.
Saboda shi ya koma Kaduna, bayan ya tafi Kaduna ya kuma rasa Baucin ma 2-0 kenan. Kun ga kamun Ubangiji. Na'am.
Minti 2.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu in dai kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, kuma biyayya. Alaman kana son Allah shine kana bin biyayya wa annabi, yin da yace kai kai, yin da yace ka bari ka bari. Ya hana biɗa, muka ka daina biɗa. Ya hana rawan zikiri, muka ka daina rawan zikiri. Ya hana riƙe tarbi tuta tuta, muka ka daina. Ya hana jawharatul kamali, ya hana salatul fati. Na rantse da Allah, annabi duk ya hana waɗannan abubuwa a hadisi sarihi. Ta yi misali wani ce ai tawili ne, ba tawili bai, hadisi ne sarihi. Iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Maulidi fa huwa radd, ma laysa minhu ne. Ina fata salatul fati fa huwa radd, jawharatul kamal fa huwa radd, rawan zikiri fa huwa radd, yin zikiri ana zazzare idanu fa huwa radd, a sha ƙwaya dan a ƙara samun ƙarfi a yi zikiri fa huwa raddun, a samu wani kwando yana ji da abin nan yana jiyarwa ana sallah fa huwa raddun, zagaye kyalle ana rangaji fa huwa raddun. Ina ba ta an gane. Riƙe carbi fa huwa raddun, zaman 3, zaman 4, zaman 40, zaman koma menene fa huwa raddun. Yanzu Kabiru Gombe ya ce sabiya da dan wani mata'i da suke samu ne daga amma 40, ya ce sai ga malam biɗa yana nan yana lissafi, kai ka manta, amma shi yana nan yana lissafi. Yawan ɗan oba da ake ci, ya ce ga ya fito ya zo a ƙofar da dogon zarki da dogon carbinsa. Kana ta ya dai karama kalla, yanzu dan uwanka kwanan shi 40 har ka manta da shi, ka shiga harkan duniya fashe da kuka. Ya ce alhalin wani ɗan kulli da ake samu. Kusa daga cikin manya-manyan abubuwan da suke sa mutum ya doge akan biɗa akwai Incomes da ake samu, wala su kan samu mutum ya dukiya kai biɗa su na akala ake samu sosai. Bari gaya muku, ai wanda suke cewa muna neman duniya ne, wallahi da duniya za mu nema Allah da biɗa zami. Wallahi wallahi hadaya ake samu sosai da sosai. Wannan da suke hayaniya a social media, an gaya muku a banza suke yi? Ba a banza suke yi ba. Suna dan haɗawa da bugun kasansu da zuwa kwaram gaisai da 'yan siyasa da abin nan, abubuwan da suke haɗa da addu'a, ko ba haka ba? Wallahi aikin su kenan. Kaga an ba wannan mota, an ba. To mu da ba biya bugun ƙasa ba, ballantana mi kuma ba ma kwaram, ballantana mu da shi za ga mu ba mu kyautan motoci. In kun ga mun samu mota kawai, sai in Allah shi da kanshi ne ba mu kyautan motan kai tsaye. Ina fata an gane. To akwai dan moro moro da ake samu yanzu, irin wa'azin maulidi da ake zuwa malam fa, akwai kuɗin motan malam, akwai kuɗin kwanan daji, duk ana ba su. Yanzu shi Rasul Jarima gidansa duk irin waɗannan abubuwan ba ana kawa ba. Tsabar rashin imanin ya zauna a wancan babin yin su kwayan nan, kuɗi ba ake tara masa na ƙasƙanci, ₦10 ana sa sadaka, ₦100. Ba kauye a kauye zai ɗan taho da ɗan kazansa ya ce gashi a hidima wa annabi.
Ana aika a ƙauyen ma a karɓo.
A hidima wa annabi, ya ɗan taho da ɗan ƴan kwansa a hidima wa annabi. Kamar malaman Yahudawa, ya kuluna amwalan nasi bil batil. Bambanci ba Ahlus sunna wal jama'a da yan biɗa kenan. Shi malamin sunna zai nuna maka Allah, ya nuna maka addini ne, amma shi dan biɗa yana kan nuna maka kansa ne da iyalansa. Kaji ana maulana shehuwa ne. Wannan maulansa ba bai taɓa karantar da shi hadisi ɗaya ba, bai taɓa gyara masa ibadansa ba. Allah ya raba mu da sharrin su, dillalan sharri. Jai.
Lokaci ya cika.
Jai, za mu tsaya nan, an nuna mun lokaci kusan yayi. In akwai mai tambaya ɗaya biyu kafin mu rufe, sai a tambaya. Ana gane karatu? Jayyid. Nan malam zai ta mana ruwan ayoyi ne na sifofin Ubangiji da suka zo a Qur'ani, gabanin kuma ya shiga sunna. In ya shiga sunna, bayan ya sauka a nan ne kuma sai ya dawo bayaninsa. To a nan ne za ku ji maganganun Ibnu Taymiyyah, harcensa da lafazinsa. A nan ne za mu gane shin makiyin annabi ne da ake faɗa, shin yana ƙasƙantar da annabi. A nan ne za mu fahimta. Ina fata an gane.
Na'am.
Na'am. Akwai tambaya? Za mu tsaya ka abin da na'am.
Na ce malam, yanzu wannan ayin Aqsidu inna Allahi bil muqsitin.
Na'am. Na'am. Mene?
Wa
Wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Na'am.
Na ce yanzu in mutum yana da ‘'ya'ya, zai iya wannan irin babba ne zai iya bayar da wa babban don yana da wani bukatansa, kuma ƙaramin shi bai da wani abin da zai
Na'am. Ka'ida ne, akwai abin da misali kowa bukatansa ne. Akwai bukatan ƙarami, akwai bukatan babba. Wannan kowa in an biya masa daidai ne, ba matsala ba ne. Amma akwai abubuwan da dole in an zo ko da ƙarami babban ne sai an samu adalci. Misali, ka tashi da aka ba da kyautan gida wa yayanka, to dole kowa yan ƙananan su ma ka ba su. Ina fata an gane. Amma misali kowa bukatansa ta rayuwa, akwai bukatan babba, akwai bukatan ƙarami, kuma kowanne ana masa. To wannan za a so masa famfas da su menene bukatansa ne, wanda shi babba bai bukatan wannan, ko ba haka ba? Shi ba akwai irin bukatansa. To kowa da irin bukatansa. Yawwa, na'am. Ko wani tambaya ko? Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa.